أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wanda zai zo na ce a shigo da shi. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da lafiyar jikunanku. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu da ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma. Waɗanda kuma suke buƙatar magani da muka haɗa, za su yi mana test, za mu ce su kira. Allah shi datar da mu, ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Matsala da tambayoyi wanda ake ta yi akan matsaloli da suke afkuwa na rashin lafiya da ciwo da magani. So mun sha gaya muku cewa a duk lokacin da muka ba da magani, to abin da ya fi a'ala shine ka tsaya ka saurari abin da aka ci, sai ka rubuta. Da duk tambayoyin nan wala da mun samu sauƙinsu. To amma idan dai ya zamanto a haka za a yi tafiya, to za a ta samun fa'idoji ana bayarwa suna wuce ka da yawa, kuma suna wuce ki da yawa. Amma shi bidiyon nan da ake yanzu domin ku ake yi. To idan an faɗi abin da aka faɗa, sai ka rubuce shi ka aji. Lokacin da za ka yi amfani da shi, kawai ɗaukowa za ka yi ka ga abubuwan da aka faɗa, ga abubuwan da sai ka haɗa. In ma kasuwa za ka dama da takardar ka, kawai sai ka haɗa ka siya. Matsala ce ƙwaya ɗaya tak, na taɓa faɗarta kuma zan maimaita. Matsalar zawo, gudawa. Duk mutumin da yake zawo, wannan zawon na wani abu ne da ya ci ya ɓata masa ciki, wani magani aka bashi zawo ya ɓarke, a'a, haka nan ne yake da zawon. Kamar wasu za ga suna da basir, koyaushe suna zawo. A'a, wasu suna fama da matsalar da hepatitis B, za ga suna zawo. Na ce abu ɗaya tak za a ɗauka ya amfani da shi, shine garin kuka da miya. A samu duk yadda zawo ya kai zawo, a samu cokali ɗaya babba, a samu ruwa kofi ɗaya babba, sai a zuba wannan garin kukan a ciki, a ba mutum ya sha. Ku ba shi awa 2 ko awa 3, kowane irin zawo ne Allah da sai ya tsaya. Idan yaro ƙarami ne, a ɗibi rabin ƙaramin cokali, a samu ruwa kaɗan a zuba, a juya, a bashi ya sha. Kowane irin zawo ne ya tsaya in Allah yadda. Ina fata an fahimta. Garin kuka ta miya, miya da ake yin kuka, miyar kuka, to garin shi za a ɗibo a zuba a cikin ruwan, ba ruwan ɗumi ba, ruwan sanyi ake zubawa a ciki, sai a jujjuya, sai a shanye. Kowane irin zawo ne in Allah yadda, daga ran da ka sha wannan ruwan kukan ya ƙare. Ina fatan za a gwada. Idan kuma an gwada an samu abin da ake so, to maza maza ku sanar da mutane su ma su gwada. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fata alkhairi. Ma'assalam.